Yanzu me ya rage?
Eh, gaskiya yanzu komai an gama, sai dai kuɗin kitso da ƙunshi.
To, nawa ne?
30,000 ne.
30,000. A 30,000 ai sun yi kaɗan, 70 da ya kamata in baki sai a je a yi abin nan ɗin da abin. A wannan kamar da ja nake hanguwa.
Wace kuma na ja?
Eh, ina da zuwa, ina zuwa. Bara ina zuwa.
Wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Ha?
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi.
Gaskiya lalle yau ni faɗan baiwa ne.
Me kuma ya faru?
Wai kin san tafiya nake ina tunanin ki ga uwar ranar nan kawai na ganki ki ci a gabana?
A'a, lallai kam kai ɗan baiwa ne.
Tafi wai tambaye ki mana Zaituna.
Allah ya sa na sani.
Ke kina tunani na ma kuwa?
In faɗa maka gaskiya?
Me zai hana ina ji.
Ba na yi.
Haka ne Zaituna. Gaskiya a irin zamantakewar da muka yi na musgunanta miki a rayuwa dama na san ba za ki so ni ba.
Kaga wasa nake yi fa.
Zaituna, ni ne zan ba da labarin tarihinki a game da ƙin yin ƙarya. Na san gaskiya cikin zuciyarki ko kika fito kika faɗa min.
Na rantse da Allah wasa nake yi. Kawai na faɗa ne saboda in gaya za ka yi.
Da rantsuwa, ai na sani musulmi dama baya ƙin musulmi ɗan uwan shi banda ma soyayya.
Gaskiya ne.
Amma da kika faɗa ji ne kamar an buga min mashi a can cikin ƙashin farfajiyar ƙatuwar fadar da take birnin zuciya. Kuma kin san dai a nan kike mulki ko?
To yanzu ai sai ka kwantar da hankalinka ko?
Na kwanta. Yanzu ina zaki?
Kaga wai so nake in tafi in je in yi mana cefane, daga nan sai na dawo na shirya na tafi wurin aiki.
A mu je in raka ki zo mu tafi.
A'a, na ganka da jaka.
La ilaha, na manta. Wallahi wata cakwakiya ce. Alhaji ne ya aike ni wata jaka da daɗewa aka aike ni na kai na ɗauko wannan.
Eh? Kai kam dai Allah ya shirye ka.
Amin bye bye sai mun haɗu.
To shikenan.
Ki zo da wuri fa.
Ba damuwa.
Yawwa, kin gane ko? Kar ki damu da wai yadda za ki ga yanayin gurin nan. So nan da kike kallo, kafin a screening nake kawo jaruma ta zauna a nan, kuma nan da kike kallo har tumakai nake kiwo a nan. Nan da kike kallo akwai wata tinkiyata da nake masifar so, a nan take kwana, ko da dare zai yi kiga ta shigo.
Tare za mu kwana da tinkiyan?
A ita ma ba ta yi ba a yi mata screening ba ne, akwai wani series da zan yi shi ma na tumakai ne. Kin gane ai. Shi wannan ɗakin duk wata jaruma da kika sani ta amsa sunanta, in dai jaruma ce a wannan masana'antar, sai da ta zauna a wannan ɗakin. Wannan ɗakin after screening kenan. Yanzu aka yi screening kika ba da haɗin kai aka samu abin da ake so, sannan zan canja ki daga ɗakin nan, za kuma ki tafi next level, wani ɗakin za ki tafi. Kin fuskance na? Yauwa. Hello? Hello? Kaga da Allah yanzu ina ɗan wani abu ne, ka bari ka ƙara kira na in the just 5 minutes. Eh, just in the just of 5 minutes ba? Okay. Nisa haka nake ta fama da mutane. Shi wannan ɗan gidan ɗan Ibro ne.
Ibro kuma ba ya mutu ba?
Na?
Ba ya mutu ba?
Eh, a wai ɗansa. Ɗansa. Kin san da na gama hidima da baban, Allah ya ɗau abinsa. So shi kuma ɗan sai na fara renovation ɗinsa. Ina renovation ɗinsa. Ina renovation ɗinsa, shi ma yanzu shi ne, kin gane ai, na abin nan ɗinsa. So wannan baki da matsala, yanzu ki samu ki zauna ki huta, zan fita a ɗan samo miki abinci. Akwai yaro ma da yake ɗan kulan mun da gidan, ko da dai za ki gan shi ya zo baki da matsala da shi. In kina buƙatar wani abu za ki iya gaya masa, akwai kuɗi da nake ban masa enough a hannunsa saboda dai something times. Kin gane ai. So kin gane ai. No, kan fa ki damu da wannan. Nan na gaya miki inda nake ajiye mutane screening ne.
Yawwa, saboda yanzu haka ma lokacin shigowar wannan tinkiyar da nake gaya miki shi ma ya kusa. Ita ma akwai series da zamu yi na tumakai.
Na tumakai?
Yes. Ai ni ba wai iyaka wai mutane nake wa series ba, akwai na tumakai da nake yi, yana nan Balamar Tinkiya sunan fim ɗin shi kuma.
Chioma.
Daddy.
Kamar zan yi magana da Jennifer ya dawo. Ai, na san idan ku biyu ne abubuwa zai yi muku sauƙi.
Are you ready for that?
I am real.
Wow! Hey, na ji daɗi sosai, Daddy. Zan fara neman kuɗi na yanzu. Hey, hey, I'm so happy. Oh. Hey, hey,
Ba kuɗi kike nema nan ba?
Wannan ai kuɗinka ne, Daddy. Wanda kuma zan je nema ai kuɗina ne na kaina. For my own o.
Ba ka kwashe mun kuɗi ba ne?
No, Daddy, no, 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 stop now. Ban taɓa cin kuɗinka ba kana gani nan. Wannan ai kuɗinka ne.
Chioma, Jadda, ho, Chioma, Jadda.
Yeah. Jada, yaya?
Eh?
Na kira ka ne?
A'a. Ai Daddy, ban san ka kawo a kori Jennifer ba. Ashe akwai Chioma tana zuwa.
Bana so shashanci.
Haba Chioma. Chioma, ina saluting ɗinki, ina baki relax Chioma. Na me na ɓata rai? Chioma Jadda, Jadda Chioma. Chioma, Chioma ne, Chioma Jadda.
Babu abin da zan iya ce miki, sai dai in ce miki na gode.
Wani shin ba ni na haife ka ba ne?
Ke kika haife ni mana.
Yanzu saboda Allah ina matsayin uwarka a cikin gidan nan. Wai har ka shiga ka fito ka je ka kawo lemanka da ɗan ayabarka ka wuce sama gurin matarka da 'ya'yanka.
Ni a wajena a matsayina bata wuce 'yar aiki ba.
Matan nan ƙaunarki ne kwata-kwata ba ta yi.
Abbas, ka yi kuskure kuma son zuciya ya shigo.
Matar Abbas.
Matar Abbas. Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri.
Baki kuka a gidan ubanki ba sai a gidan miji zaki zo ya sa ki kuka?
Abbas, mecece duniya?
Matar Abbas. Abbas.
Ashe ba ka da hankali? Ni idan ka kalle ni, ka ga na yi kalan irin matan nan da zaka tare a titi kana wa maganganun banza?
Wani jiya yana tafiya yayi nan yayi nan, yau ɗin nan kafarsa babu, ba zai iya taka ba.
Matar Abbas, cin amana da kutun gwila, kaka gida da kuma zagon ƙasa. Makirci ne da kuma jari hujja.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk.
Ni fa ba ruwana ranka ya daɗe. An yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment.
Kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance, Zamfara State.
Matar Abbas. Shiryawa Muhammad Salisu, ɗaukar nauyin Tauraruwa TV Shakallo, labari da ba da umarnin shirin Mu'azzam Idiyari. Matar Abbas.
Matar Abbas.
Zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare, maimacin shirin ranar Lahadi ƙarfe 3 na yamma da kuma ranar Laraba ƙarfe 9 na safe a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
Chioma, na sani Chioma mai jadda. A wannan ba kaɗan ne.
What is this? This is my money.
A'a, Daddy.
Hey. Hey, oh, see money. Hey, hey, hey.
Kwarai kuwa, haba, I love that. Kina son su ko?
Kai baka so ne?
Ina son su mana.
Hey, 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 kuɗi oh, hey.
Tab, kin san da kuɗi kuwa, dan ma ke ce.
Yeah, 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 kuɗi, hey, hey, kuɗi oh, hey, hey, hey.
Ciyo eh.
Ooh, daddy, see money.
Chioma, me a cikin ku? Kun fara raba kuɗi na?
Kuɗinka kuma, daddy.
Me kai masa?
Kuɗina ne, Daddy, na bata alheri ne. Ta ɗan ci wani abu. Wannan kuɗina ne na bata, ai wannan dashi ne, kaɗan kenan. Chioma. To ya maganan mu?
Haba, why now? Da sauri haka?
Ai kin gane Chioma, da zafi zafi kan da ke ƙarfe.
La la.
Kin san shi maƙeri in ya sa ƙarfe a wuta ya sai zafi ya fi sarrafa shi. Amma in ya sanyi ba abin da zai. Ta ji kyakkyawar Hausa. Daddy.
Jada,
Eh.
Jada,
Yes sir.
me ka gani a gidana?
Iri.
Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Koma.
Wallahi malam girma ya faɗi.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi,
Wallahi. A ce muna tare da kai shekara da shekaru, shekara da shekaru tun muna da jajayen sawu. Baka tashi yin aure ba, wai sai yanzu rana tsaka ka ce wani wai aure za ka yi? Habawa, biri ya yi kama da mutum. Nan baba ta zo na tambaye ta kashe min ka tafi ƙauye. Malam, ashe ba ƙauye ka tafi ba. Baba tana zuwa ta ce ai su ba su ganka ba.
Mama, ba fa wannan ba ma. Kuma fa ya rasa wa zai auro wai sai yar cikin sa fa baba.
To ai abin da nake gaya miki kenan. Girman ne ai ya zube ya faɗi, babu shi. Shi ya sanya aka tafi kale-kalen 'yan tsaki.
Mama, wallahi ki kwantar da hankalinki ki sha kurumin ki, na rantse da Allah da kuɗi aka ce ta shigo gidan nan aka bata, wallahi bata ta shigo ba. Sai ta gane bata da wayo, wallahi ni da ita ido bi maka hada ba sai na mata danyen duka wallahi da sai ta kasa tashi a
Ƙwarai kuwa na ja, kin haifi ciki na wallahi. Ƙwarai da gaske ki je ki mata shegen duka ni na saki. Ehe.
Na rantse da Allah sai ta gane Allah ɗaya ne ta shigo gidan.
Kuma wai malam tabbai magana nake maka, tun ɗazu magana nake bulo koko muke ta yi kai shiru kai mana shiru baka kula mu ba. Ko bakin naka ciwo yake ne yau? Eh a lalle baki ya yi ciwo. To bari in gaya maka. Dan Alhaji ya zo gidan nan. Maganar jaka ta kuɗi da ya kawo maka, to ba ita aka ce ya kawo maka ba. Kaya aka ce ya kawo maka. Saboda haka zai dawo da kaya zai kawo ma kaya, ka ɗauki wannan jakar ta suka ba su.
Eh?
Eh, kin ji baki ya warke.
An yanka ta tashi.
A ƙwarai da gaske.
Baba, ai kin san me, ina gode Allah ma da aka yanka maka sai da kuɗin da baba zai aura. Kin ga mama, bari in tashin je ne wannan aiki.
Yau na ja, ki je ki same ta ki mata shegen duka. Kin gane ko? Kar ki sake ki raga mata, ni ce nan na saka ki.
Mama, ta zan iya raga mata sai ka ce ba mijina ba ne Jadda?
duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yadda ka ɗauka ka zafa ka ganta.
Ke?
Duniya, rayuwa ta duniya,
Ina za ki je?
Zan je waje ne.
komai in za ka sanya Allah, mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya ya ƙazanta.
Biki ji me nake cewa ba ne ba?
Duniya, duk rintsi duk wahala koma ga Allah, duk tsanani da ƙunci ka kula da sallah. Ba abin da yake ɗorewa, haka ba abin da yake zaunawa, tun kafin ka yi wasu sun.
Amma ni dai a dai lissafin ƙirgen gidan da na yi, gashi nan 1006 na roje kwatanta mu. Kuma gashi kamar ma ba gida ba ne, kango ne. Gaskiya na yi gyaɗa kenan ko kuma shi ya yi gyaɗa. Hai! Ni wannan kuɗin suna wahalar da ni wallahi. Kango ne, ya sola ni.
Ina ɗayar jakan?
Mama, na je gidan. Ta ma ce fa ita kwata-kwata bata san inda ya ba, rabon da ta gan shi har ta manta.
To, akwai matsala.
Babba ma kuwa, ni fa tun da nake da Abba ban taɓa ganin ya damu akan lamarin kuɗi kamar magana wannan kuɗin ba.
Eh, haka ne. Kuɗaɗen suna da yawa ne shi yasa.
Haba mama, nawa wannan kuɗin suke a wajen shi, a dai samu irin nashi fi sabilillahi, in dai ba dan ya ɗaga min hankali ba, haba dan Allah.
Haka ne. Zan da yi masa magana.
An gama abinci ne mama? Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina yini Hajiya?
Ana gaishe ki.
Sai yanzu kika ga daman zuwa aiki?
Inna ce ba ta jin daɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai innaku?
Ai ina ganin da kin tsaya kawai kin yi jinyanta baki zo gurin aiki ba.
Mama, mama ke ce fa kar ki manta fa larura tana kan kowa mama. Allah zai iya jarabtar kowa. Kai sannan Allah ya bata lafiya.
Anya Anas, kai ne kuwa?
Kayan sun min kyau, kin ga na canza ko mama?
Kwata-kwata kaman ba kai kake magana ba.
Mama ni ne. Ai larura ta ce, ai haƙuri. Ai haƙuri mama. Matan baba, eh mama na sai ki a gidan nan wallahi mama. Wuce zai tuna.
Wuce ki ban guri a nan kafin yin wanda ke da kafa.
Ke ce fa kike ce min duk wanda ya ji tausayin wani Allah zai ji tausayin shi. Mama, kuma ni wallahi mama aljanna nake so ki shiga wallahi. Allah da ni da ke da Abba duk sauran musulmi al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tausaya aka burge ni.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta.
Ai ni da na ga baƙon nan ba ta waje. Wallahi da ba zan ma ɗaga ba.
Rayuwa ta duniya, komai in za ka yo ka sanya Allah mai cuta ta
Ka ga mai gida a cikin kwana ukun nan? Bana bacci, bana ci, bana sha. Gaba ɗaya na rame, rayuwa na dai ya canza.
Duniya duk rintsi duk wahala koma ga Allah, duk tsanani da kunci ka kula.
Amma shine gaba ɗaya a cikin kwana ukun nan baka neme ni ba sai yau?
Dorewa, haka ba abin da yake zaunawa. Tun kafin ka yi
Eh, yawon ta zubar mana. Kai ma ka sani ai mai hali baya taɓa canza halinsa. Mai gida kai ma fa ka sani sai dai ka ƙi Allah ka ƙi faɗar gaskiya, amma ka sani tarai yarka gantalalliya ce.
Tun kafin ka yi wasu sun komawa. Rayuwar duniya, rayuwar duniya.
Hai, an samu matsala. Ana wata ga wata. Ƙoƙari na gaba ɗaya in haɗe ganimar cikin gidan nan in yi waje da ita? Gashi ya kira waya alamun kenan yana raye? To, gaskiya ba don muguwar addu'a ba kyau ba. Da na ce daga can ƙasar wajen ya ƙara can ya yi gaba saboda dama ni ba a gabana yake ba. Hai.
Ko me zai faru ya faru, ke baki da wani maji sama da ni, ko ba haka ba ne ba? Duk wata damuwa ki to damuwa ta ce.
Kai ana ga yaƙi kana ga ƙura.
A akwai yaƙin da ya wuce wanda yake tunkaro ni, baru ne fa a gaban mu. Ina so in seta rayuwata ni ma in zama iwa kowa da kowa. Akwai yaƙin da yafi wannan ne?
Baka da labarin babana ya ɓata ne?
A ina da labari mana. Kwai dai na ɗan sha'afa ne.
Amma dai ko akuya ta ce ta ɓata ya kamata ka nuna damuwarka, ballantana babana.
Sha aka yi miki ni ban damu da asawanki da ya ɓata ba.
Babu abin da zan iya ce miki, sai dai in ce miki na gode.
Wani shin ba ni na haife ka ba ne?
Ke kika haife ni mana.
Yanzu saboda Allah ina matsayin uwarka a cikin gidan nan.
Wai har ka shiga ka fito ka je ka kawo lemanka da ɗan ayabarka ka wuce sama gurin matarka da 'ya'yanka.
Ni a wajena a matsayina bata wuce 'yar aiki ba.
Matan nan ƙaunarki ne kwata-kwata ba ta yi.
Abbas, ka yi kuskure kuma son zuciya ya shigo.
Matar Abbas.
Matar Abbas. Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri.
Baki kuka a gidan ubanki ba sai a gidan miji zaki zo ya sa ki kuka?
Abbas mecece duniya.
Matar Abbas. Abbas.
Ashe ba ka da hankali? Ni idan ka kalle ni ka ga na yi kalan irin matan nan da zaka tare a titi kana wa maganganun banza.
Wani jiya yana tafiya yayi nan yayi nan, yau ɗin nan kafarsa babu, ba zai iya taka ba.
Matar Abbas cin amana da kutun gwila, kaka gida da kuma zagon ƙasa. Makirci ne da kuma jari hujja.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk.
Ni fa ba ruwana ranka ya daɗe. An yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment.
Kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance, Zamfara State.
Matar Abbas. Shiryawa Muhammad Salisu, ɗaukar nauyin Tauraruwa TV Shakallo, labari da ba da umarnin shirin Mu'azzam Idiyari. Matar Abbas.
Matar Abbas.
Zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare, maimacin shirin ranar Lahadi ƙarfe 3 na yamma da kuma ranar Laraba ƙarfe 9 na safe a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
Eh, Batula, damuwa ne, kalli kuma tuna ba kika sun wada ba sun sassaki saboda damuwa a sawanki ya bata. Ina ta siriki na anna zai bani baru a ce ya bata, ina zan samu natsuwa ko kwanciyar hankali? Shi sa kika ga kwana biyu na zama na koma lako. Ba za a ce ban damu ba, kawai na manta ne saboda damuwa in ta yawa kai ƙoƙari ka riƙa manta ta.
Duk da halinka wani iri ne, amma na san kana matuƙar sona, ba za ka taɓa abin da zai cutar da ni ba.
Dar ko kwanto babu. Wannan tafi.
Wannan takardun kadarorin mahaifina ne. Duk wani abubuwan shi da yake da shi suna rubuce a cikin wannan takardar. Na fahimci Anta Halima tana nema ne. Na san tana da wani mugun nufi a kansu, shi ya saka na baka, saboda kai na yarda da kai.
Dar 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 yar tula, goga ki kuma gogawa. Ko cikin mafarki ne ba zan taɓa cutar da ke ba. Faɗa ki kuma faɗa. A kanki sai teku ta kafe. Rana ta zamo ba ta da haske a sararin samaniya. Ta da taurari duk haskensu dai na ganki ba na kallon su. Wannan ai kadarorin wasu ma da ni aka tara su. Lokacin muna fatauci tare. Allah ya bayyana mai gida. Allah ya bayyana ka, ba komai Batula. Na ji daɗi da kika yi wannan yardar da ni. Zan kuma tabbatar miki da cewa ni ɗan halak ne. Saboda amana sai ɗanta, sai na igaje ta zai rama ta. Ni zan miki halacci, za ki ga amana in Allah yadda. Ba cutarwa ni da ki. Wane yake kiran ki?
Namba ce.
Wannan wace iriyar kakki daga da Allah ko ta yan canji ne ce ɗaya. Yi bismillah ki daga.
Hello? Abba!
Ah! Wannan abban daga ciki.
Baba! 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 Yawa baba. Sannu baba.
Yawwa sannu dai.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Baba, ai yau tsawon kwana 3 kenan. Sai neman ka nake. In na je can sai a ce mun kai can, in na je can sai a ce mun baka can. Wallahi baba har na gaji. Jakan nan har ta kagan mun da hannu.
Abun har ya kai ga haka?
Wallahi baba.
To lafiya dai ko?
Dama baba.
Eh.
Batun wannan saƙon ne.
Eh.
Baba.
Eh?
Batun wannan saƙon ne.
To eh.
Waccan jakar.
Eh.
Ni ne makuwa.
Maimakon na ɗauko wannan na kawo maka, sai na ɗauko wancan ɗin na baka. Shine neman da nake taimaka yanzu dai ga wannan ɗin Alhaji ya ce in kawo maka.
To, to, to wannan daloli ne a ciki in ce ko?
Eh baba, buɗe dai ka ga shine saƙon.
Daloli ne a ciki. Ikon Allah. Me yake gani? Ai tsummo kara ne a ciki.
Yawwa, eh to wannan baba shine asalin naka saƙon, wancan na Alhaji ne, sai ka ban wancan jakar sai in mai da ita.
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka saki ka ƙone duka bakinka. Yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta duniya.
Ya dawo wata tafiya ta tafi, mutum ya ƙi shiga har gida ya ce maka wai zo mu je, da kun taɓa tafiya 'yar kaɗan ya ce maka wai ya gaji, uban tafiya ya gaji, ɗan rakiya ya za ya yi.
Ibrahim.
Sani Ali Ɗandawo a abin nan, ya ma sunansa, ni waƙar na haddace, na'am.
Ibrahim. Anya, anya Ibrahim, ku za ka yi hankali kuwa. Yanda ka san kamar baka san abin da yake shirin faruwa ba.
To ko menene yake shirin faruwa? Kin ga wannan takarda iwa a babban za?
To ita wannan ɗin kuma mece ce wannan ɗin?
Sirri.
Sirri. To akwai wani sirrin da ba za ka gaya min ba?
Ah. To, wannan wani abu ne na daban. An ce sirrin ciki sai hanji, amma ke a sawanya ta ci. Zan ya ina faffar da ke ina goga miki. Wannan. Ba kin ji na ce miki iwa takardar banza ba? Sayinan sel, tula, tula roja, wedin, dawosa, baro.
Kai, kai Ibrahim. Ibrahim, na ga ranar da za ka natsu kai hankali wallahi. Yanzu duk abin da yake faruwa kai babu ma ruwanka da shi, baka ba damu da shi ba, kawai ta harkar maganan Batula kake ko?
To me ya faru?
To babanka ya gudu.
Na san wannan ai.
Ka san ya ce min zai tafi ƙauye.
Eh,
Ashe ƙauyen ma bai je ba. Yana can yana shirye-shiryen shi na aure.
shi ma na sani.
Kamar ya ka sani Ibrahim?
Au!
Wai duk abin da ake yi kana sani, ka sani sarai?
Ai na zaci kun daidaita kanku ke da shi. Ni mun yi dal da shi. Muka buga dal idan ya taimaka mun aka yi baruna da batula, shi ma zan rufa ma asiri. Ban rantse akan cewa na amince zan ma ba. Uwa tana gaba. Dole ke zan bi. A dai fara nawa barin.
Amma yanzu Ibrahim, ka san da wannan magana, amma ka ɓoye min ka ƙi gaya min saboda kai sakarai ne, shashasha ne kai.
Wannan wani abu ne na daban. Amma ni ina so ne ki fahimci wani abu. Shi baro ai ba wani abu ba ne ba, ko ba haka ba ne ba. Shi ya ga zai iya.
Wato kai baka ma kishin za a yi, ta ni kishin cewa za a yi mahaifiyarka kishiya ko? Sai shirman ka kawai kake yi.
To ko kin ɗan shiga ƙunci ko ɓacin rai na ɗan lokaci kaɗan ne, ina kawo miki batula sarka ta ina faranta miki.
Ka dalla gafara ce, rufe min baki. Allah zan mare ka.
To ya haƙuri. Ya haƙuri. Yanzu ba in gaya miki shawara ta gaskiya ta ƙarshe. Kin ga dai ke zan bi. Ana ko kasa ku akai a faifai ke zan ɗauka. Ke kika sha wahala ko ba haka ba ne ba. Mu bari ai baruna sai mu haɗe kai ni da ke mu juya ma baya in ci amanarsa.
Wallahi yanzu na tabbata kai yaro ne, kai wa ka da hankali. Wato a ƙyale shi ma yayi auren. Sannan a juya mai ba shi haka tun yake so, ai gaba ta kai shi gobe da titi.
Ni ki bari ai nawa sai mu haɗe maka kai mu ci amanarsa, mu ƙi yin nasa, a hana nasa, in shiga in fita in hana. Eh,
Au na ɗauka ina su kake cewa a bari a yi.
abin da za mu yi mashi ne mu riƙe ki tashi. Ana biki na dama mun yi da wajewa sai an ƙara nawa iwa sati guda sai ai nasa. Sai mu tafi, ina da abokanai 'yan asibiti su samo takarda mu ce su rubuta mana wata cuta da za ta hana a aure shi. A ce ke kika faɗa. Duk inda aka ce ke ce kusancinku ba mai musawa. Ni shine tunanina.
Kai amma Ibrahim kai dai baka da hankali wallahi.
Haka dama ai kike cewa kullum, amma ga barunan shi zai gyara ni. Na to ki sa ni farin ciki ke ma, amma jijiyar ciki ke kike abin nan.
Kai.
Ni abin da nake so ki fahimta a cikin al'amarin nan shine shi baru suna ci ta shugaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibrahim, ka rabu da ni dan girman Allah, ka ƙyale ni da zancen auren nan na babanku.
Ai wa'azi nake miki, wai tunatarwa ce. Yauwa, tsaya mu wata magana ma da ke.
Hajiya, zan tafi.
To, ki tafi mana. Ke, zauna. Na lura, ina fatan ba wani abu ke shirin faruwa tsakaninki da Anas ba. Don na ga kaman abubuwa suna shirin faruwa.
A'a, ba komai.
Shikenan, Allah ya sa haka ne. Kin dai san tsakaninki da Anas kaman sama ne da ƙasa.
Na sani.
Yawwa, to kar ki manta.
Ba zan manta ba.
Tashi ki bani guri. Talakawan banza kawai. Da zaran an sake musu sai su yi masu shishige ma mutane. Aikin banza.
Rayuwar duniya, wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Yes.
Yeah.
Muna gaita ka ofis ne, zaka dan amsa su 'yan tambayoyi.
Me na yi?
To in ka je ka jiyo abin da kai.
Babu abin da zan iya ce miki, sai dai in ce miki na gode.
Wani shin ba ni na haife ka ba ne?
Ke kika haife ni mana.
Yanzu saboda Allah ina matsayin uwarka a cikin gidan nan. Wai har ka shiga ka fito ka je ka kawo lemanka da ɗan ayabarka ka wuce sama gurin matarka da 'ya'yanka.
Ni a wajena, a matsayina, bata wuce 'yar aiki ba.
Matan nan ƙaunarki ne kwata-kwata ba ta yi.
Abbas, ka yi kuskure kuma son zuciya ya shigo.
Matar Abbas.
Matar Abbas. Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri.
Baki kuka a gidan ubanki ba, sai a gidan miji zaki zo ya sa ki kuka?
Abbas, mecece duniya.
Matar Abbas. Abbas.
Ashe ba ka da hankali? Ni idan ka kalle ni, ka ga na yi kalan irin matan nan da zaka tare a titi kana wa maganganun banza?
Wani jiya yana tafiya yayi nan yayi nan. Yau ɗin nan kafarsa babu, ba zai iya taka ba.
Matar Abbas, cin amana da kutun gwila, kaka gida da kuma zagon ƙasa. Makirci ne da kuma jari hujja.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk.
Ni fa ba ruwana, ranka ya daɗe. An yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment.
Kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance, Zamfara State.
Matar Abbas. Shiryawa Muhammad Salisu, ɗaukar nauyin Tauraruwa TV Shakallo, labari da ba da umarnin shirin Mu'azzam Idiyari. Matar Abbas.
Matar Abbas.
Zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare. Maimacin shirin ranar Lahadi ƙarfe 3 na yamma da kuma ranar Laraba ƙarfe 9 na safe a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
Mun je can ofis.
Haka kawai za su duka.
Kar ka ɓata mana lokaci a bakin aikinmu ko kuma sama hankof.
Duka bakinka, yadda ka ɗauka ka zafa ka ganta duniya, rayuwa ta duniya. Komai in za ka yi ka sanya Allah, mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta duniya ya gazanta. Duniya, duk rantsi duk wahala koma ga Allah, duk tsanani da kunci Ka kula da sannan. Ba abin da yake ɗorewa, haka ba abin da yake zaunawa.
Ke Batula.
Na? Lani na ma manta anti ban gaya miki ba. Tun jiya Abba ya kira ni a waya.
To ta aka miki ni bai kira ni ba?
Amma kuma na ga ba kya farin ciki?
To dama ya za a ki san na yi farin ciki saboda lokacin da ya kira kina can yawon gantalin ki. San ma lokacin da na gama farin ciki na? Ke ba ma wannan ba. Abban ki ya ce zai turo min da kuɗi a cikin account ɗinki.
Eh, na sani, ni ma ya ce zai haɗa da kuɗin makaranta ta ita.
Ha, Islamiyya. Ai na kike zuwa makaranta? Kina can tsinannen yawon ki ma zai baki ki karatu ne? To ki sani idan ya turo miki kuɗin ki kawo min waye in gani da ido na nawa ya turo. In ba haka ba kuma kin san sauran.
Allah ya baki haƙuri.
Ai da kin shiga daga ciki.
Ni? Ni zan shiga wannan gida? Allah isa kan shiga wannan gida in gaya miki.
Me yasa?
Bari ki jin gaya miki. Zuwa ne in ja miki kunne ki fita daga hanyar mahaifina. Idan ba haka ba sai na nuna miki na fi ki hau.
Rashin kunya? Ni da mahaifinki zai aura, na zama kishiyar mahaifiyarki. Ni ce nake miki rashin kunya, ba ma wai ke kike min rashin kunya ba.
Rashin kunya? Ai ko zan nuna miki cewa ba a taɓa ni in bari sai na nuna miki cewa na fi.
Ni kika bara?